To, ko ne masana kimiyya daidai gwargwado Allah ya sanar da ku. Malam, me zaka ce dangane da wannan cuta na coronavirus da ya addabi duniya baki ɗaya?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum assalam.
To, wani mutane za su rinka mamaki a wasu lokuta idan wasu abubuwa suna faruwa. Amma dukka abubuwa gaba ɗaya Allah dama ya riga ya halicce su, ya sa su kuma a mataki-mataki. Ya ce, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah shi ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Imma mutane ne, wa imma aljanu ne, wa imma mala'iku ne, wa imma su alien, wato UFO. Duka dai da sauran halittu gaba ɗaya, dama an riga an yi programming ɗin komai.
Wato kaman cassette ne aka sa kawai yana playing.
Yawwa.
Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan.
Yawwa. To saboda haka, tun da Allah ya halicci duniya, dama akwai irin waɗannan abubuwa da suke faruwa lokaci bayan wani lokaci, zamani bayan wani zamani. A long time ago, ba yanzu ba, da daɗewa, abubuwa irin waɗannan suna faruwa a duniya.
Wato sun taɓa faruwa ke.
Yawwa, sun shashsha faruwa a duniya. Musamman har aka zo lokacin da ana sahabbai bayan annabi ya bar duniya suke raye. To wannan ya taɓa faruwa a zamanin Umaru na Khattabi, yana shugaban ƙasar musulmi a lokacin. To har aka samu wannan matsala, ya tattara sahabbai, bai dai samu yadda yake so ba, ana neman mafita. Saboda a lokacin an samu makamancin irin wannan matsala a Syria, Sham a lokacin nan. To shine sai wani sahabi ya zo ya ce, ai shi ya taɓa jin annabi ya ce, idan ana irin wannan annoba ya faru, waɗanda suke cikin garin kada su fita, waɗanda ba su shigo ba kar su shigo. To wannan iya abin da mutane za su iya yi kenan, sai kuma wasu abubuwa na dabaran ɗan adam according to technology wanda zai iya yi. Sauran al'amura kuma a maida wa Allah.
Wato mutum na da dama ya ƙirƙiro wani abu da zai kare kanshi.
Zai iya kare kanshi, amma kuma imanin shi da Allah ya zama kashi 90 bisa ɗari. Yauwa, kashi 10 ya zama shine wannan tunanin shi da ƙere-ƙeren shi da kuma dabarorin shi. Sauran kuma mafi rinjayen imanin shi ya yarda Allah ne zai yaye. To wannan shine. To kaga Umar ya ce to shi kenan an zanna lafiya. To irin wayannan abubuwa duk suna ta faruwa bayan zamuna ba da daɗewa ba. A wancan zamanin ɗin, bayan wayannan zamuna na sahabbai sun kai, an yi ta irin wayannan. Domin wannan annoba na Sham ɗin, na Syria, a lokacin tsakanin sahabbai da tabi'ina da sauran mutane, ya kashe mutane wajen 25,000. Wasu na cewa ai ya kai ma wajen miliyoyi ne. Wasu na cewa ma ya kai miliyan 25. Amma dai hakikatan ya kashe mutane 25,000. A wannan shine muka samu zahirin abin nan, wato facts, hujja a kai. To saboda haka, irin wayannan abubuwa suna faruwa. An zo a zamanin da Turawa suka fara abubuwa dai, an samu wannan a Egypt bayan yaƙi da aka yi, yaƙuƙuka wanda suka gabata, ka san yaƙin duniya na ɗaya, na biyu. To an samu irin wannan matsala wanda mutane suka yi ta mutuwa bayan yaƙi ɗin. So irin wayannan abubuwa dai suna ta faruwa da sauran, to ba abun mamaki ba ne. To amma matsalan kowane zamani da irin tsarin shi. Idan ka ce duniya system ɗinta yana iya canja a shekara 10, To ba za a ce maka ƙarya kake ba, don zai iya kasancewa haka ɗin. Yanzu ba an koma digital ba? Da wannan kyamarar da ita ake amfani, yar kankanuwa da ita. To haka abubuwa suke, saboda kowane zamani da irin tsarin yadda abubuwan suke zuwa. To akwai wani abu da ake ce da shi war biology. Wato Turawa suna yaƙin junansu da junansu daga wannan ɓangare na duniya zuwa wannan ɓangare na duniya, according to economy.
Tattalin ƙasa.
Yawwa, saboda tattalin arzikin ƙasa. Sannan akwai maganan sarautan duniya, waye sarki a duniya? Idan na ce sarki, wani za su ɗauka irin Sarkin Zazzau, Sarkin Kano, sarkin, a'a, waye shine zai rinka jagoranci a duniya?
Da faɗa aji.
Da faɗa aji. To Allah na canja abubuwa. Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Wayancan kwanaki ne muna caccanja su, muna juya su tsakanin mutane. Wani lokaci wannan ɓangare a duniya su ne suke da ƙarfi, suke mulki, suke juya duniya.
Wanda ake cewa super power.
Good. Wani lokaci kuma wannan ɓangare. Idan baka manta ba, da ana cewa Farisa da Rum. Farisa na ita ce Iran a yanzu. To da su ne super power a duniya. A gaba ɗaya da gaba ɗaya suka zo ba abubuwansu ya ɓace. Musulunci ya zo ruling duniya, mulki duniya. Spain, Andalus, Turai ne. Musulunci ya zo ya mulki wurin. A Turkiya da kake gani, rabinsu Turai ne, rabinsu Asiya. Kwatan Turkiya ma ɗin yanzu tana cikin Europe ne. Sun mallaki duniyar musulunci. Wasu yawancin ƙasashen rasin nan, su Bosnia Herzegovina, Chechnya, Dagestan, wane ne, duk irin wayannan ƙasashen da kake gani da Rasha take ta mallake su kwanakin ta shekarun baya, to da duk suna ƙarƙashin irin wannan daula ne musulunci. Abubuwan suka juya, sai aka dawo kuma aka koma tsakanin America da Rasha.
Ana gasa.
Ana gasa wane ne super power a lokacin. Rasha tana jin tana da ƙarfin makamai da wasu abubuwa, saboda Allah ya bata, tana da mai, sannan tana da gas, don ita take tura ma Turai gas mafi yawanci. To saboda haka America kuma su tana nuna ta fi Rasha iya siyasa. Ana cikin wannan har Rasha ta yi ƙoƙarin tura Yuri Gagarin, that is 1961, zuwa sararin samaniya. Wannan fa duk faɗa ne na wato harkan siyasan duniya. America ta zo ta tura wani abin mutanenta guda uku suka tafi duniyar wata. To duk wannan siyasa ne. A ƙarshe zai and the end, ba wai muna so mu ɗauko maganan ba ne, sai America ta zo ta yi beating ɗin Rasha. According to policy, sai pieces ɗin Rasha, manya-manyan ƙasashe wajen 12 suka fita daga cikin Rasha. Nan ne Rasha, tarayyar Soviet kenan, sai ta samu ta zama club according to world politics. So saboda haka America sai ta zama ita ce super power a duniya. Ana cikin haka, ana cikin haka, sai aka zo aka waye gari China sai ta zo tana ƙoƙarin ta yi beating ɗin America. Masana sun ce dama 2000, shekara 2000 muke yanzu da nawa?
Da 20.
Da 20, to da huɗu suka ce China za ta zama ita ce super power a duniya.
To fa.
To a shekara 24 nan ita kuma America tana son ta sake komawa duniyar wata. Sai cikin injiniyoyinta sai wani ya kamu da wannan ciwo na coronavirus. To sai maganar tafiyan ya fasu. Duka akan wannan maganar mulkin duniya kenan, waye shugaba a duniya, waye zai zama popular, waye zai beating, duka akan haka ake. To saboda haka sai ana tunanin ya aka yi aka samu wannan
cuta.
Ya aka samu wannan ciwo, yaya aka yi ciwon nan ya fito, shin wane ne, shin wannan ciwon daga Allah ne direct ya zo, Ko America ne ta je ta kirkiro wannan abu, ko ita China ne ta yi wannan abu? Tsakanin America da China akwai challenge. Wannan na cewa ke ne kaza, wannan na cewa ke ne kaza, amma babu wani physical evidence, babu wani facts wanda za a ci hakikatan wani ne, amma something on the ground.
da za a ce ga wanda